Musulmi, ku bi Allah, ku bi manzansa Annabi Muhammadu. Ku daina irin wannan wato saɓani tsakaninku da cin mutunci da cin zarafi da tauye haƙƙin juna. Sai ku watse ƙarfinku ya tafi. Ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ku yi riƙo da addinin Allah ga baki ɗaya, kuma kada ku rarraba. A samu a ɗinke ɓarakar da take wato tsakani, a himma. Wallahi tallahi, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, domin me? Gaba ga Allah, Allah zai titsiye ka. In ma tashi za ka yi, in gidanku ne, ka yi ƙoƙari to ka kintsa shi da 'yan uwanka, yayunka da ƙannanka. In kana da damar da za ka iya fita unguwa, to yi gwargwadon yadda za ka iya. In cikin al'umma ne, 'yan uwa musulmi, kisan baki sai gayya. Wallahi talauci da taɓarɓarewar tsaro da yunwa, wallahi ba su bar kowa ba. A billahi, kowa dai ya san halin da muke ciki. Allah ya yi mana. In kuma kuka ƙi, Allah zai canja wasu mutanen kirki, sa'an nan ba za su zamanto kamar ku ba. Muna roƙon Allah ya yi mana wannan masifa, Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya ɗauke mana wannan yanayi da muke ciki na rashin sanin ya kamata da ƙasƙanci da wulaƙanci saboda sakacin da muka yi. Ba mu ne kaɗai 'yan Najeriya ba, kowa ya san shauran ɓangarorin masu suna shiri cewa ko a ɓalle. Ba abin da ba su shirya ba, ba abin da muka shirya, ba abin da muke da shi. Kuma wallahi in kana ganin ka hau tudun na tsira, to tudun gangare ma ka hau. Babu komai sai wannan yanayi. Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ɗauke mana. Mai haƙuri da juna, mu yafi juna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu, ya ɗauke mana wannan musifa.